Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar a daidai lokacin da masana har ma da magabata ke yakar harkar daba da shaye-shaye a jihar Kano, har ma da masu ƙoƙarin yin arzikin dare ɗaya da akan ce kumburin ciki. Dubin matashiyar nan Shamsiya ta cika da ke yawo da ƙatti tana satar wayoyin jama'a. A daidai lokacin da shi ma wani matashi jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a nan Kano ta cika hannu da shi sanda ya shirya bikin birthday. Daga ƙarshe dai aka gano cewa safarar wiwi kawai ake a wancan waje. Yayin da su kuwa al'ummar unguwar Tal'uda nan Kano sun roƙi gwamnan Kano da ya waiwayi sakena dafan da suke zargin ana neman yi musu a kan gidajensa unguwar a yunkurin rushe su da sunan ci gaba da aikin hanya a irin salon nan na an ci yaƙi da kai amma daga ƙarshe a barka da kuturin bawa. 'Yan Najeriya na ci gaba da yabawa wasu tsirarin 'yan kasuwa a nan Kano da suka ɗauki matakin tausaya wa jama'a ta hanyar rage farashin man fetur, suna masu cewa sun yi hakan ne domin dai tausaya wa masu ƙaramin ƙarfi. Daga bisani shi ma za ku ji yadda wani matashi ya shiga hannu bayan da ya shiga har ofishin alkali da kuma yin awon gaba da wayarsa. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake marabtar juna ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. A daidai wannan lokaci da ke zaman 2 ga watan Janairu na shekarar 2025, sabuwar shekara, wanda kuma wannan ke zaman shiri na biyu, da fatan Ubangiji ya sada fuskokinmu da alkhairi. Abin nema Ubangiji ya sada mu da shi, abin ƙi kuma Ubangiji ka yi mana katangar ƙarfe da shi, Allahumma amin. Hausawa kan ce abin duk da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi abu ne mai matuƙar wahala ya iya hangowa a wani salon zaurance na Hausawa. Wannan dai galibi na zuwa ne sanda manya ke ƙoƙarin ankararwa ko kuma jan kunnen matasa da dai sauran mutane a wani lamari da ake ganin ya tunkaro, wanda kuma akasari aka rinjaya ta wani ɓangare da manya ke ganin ba lallai ta ɓille ba. Ga misali, a jihar Kano 'yan kwanakin bayan nan an sha ƙwarbai ainin da matasa a unguwanni daban-daban kan rikice-rikicen daba, wanda na nan ɓangaren kan yo zuga su kuma afkawa na wancan ɓangare. A lokuta da dama dai a mabambantan unguwanni a jihar Kano galibin su zaka ga kwatace kadai ta bambanta nan unguwar da waccan. To amma dai a wani abu mai matuƙar takaici sai ka ga tsakanin matasan wannan unguwa da waccan ba a ga maciji. A wasu lokutan ma daga duka sai sara ne kadai yake giftawa. To sai dai a wasu lokutan matasan an lura cewar ba fa ya gane annabi ya faku ba har sai lokacin da rana ta ƙwace musu. Wato dai a lokacin da hukumomi, musamman ma dai 'yan sanda ko kuma sauran hukumomin tsaro, hannayensu ya kai kansu, wanda a nan ne za ka ji matashi na cewar a yi haƙuri a yafe shi, wai ai yau ce ta cin masa, ko kuma wai ai sharrin shaiɗan ne, ko kuma dai ka ji matashi ko matashiya na cewa ai wannan ne karo na farko, kuma idan Allah ya so ba za su ƙara ba. A irin hakan ne ma hukumar da ke yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa a nan Kano a yanzu haka dai ta cika hannu da wani matashi da ta ce abin takaici kamar gaske ya shirya taron bikin birthday shi da abokansa, aka kuma zo aka fara kaɗe-kaɗe da rairayi. Amma dai hukumar ta ce daga bisani dai jami'an ta na leƙen asiri sun tabbatar mata da cewa a wancan waje babu abin da ake banda saye da sayarwa har ma da safarar muggan ƙwayoyi, don haka ne ma suka yunƙura, kuma cikin ikon Allah wannan matashi sai gashi ram ya zo hannunsu. To sai dai a cewar wannan matashi, shi babban abin da ya fi damun sama shine an yi taro kowa ya hallara. Amma dai sadda jami'an na NDLEA suka yi sama da shi ko kek ɗin birthday ɗin ma ba kai ga yankawa ba. Don haka ne ma ya ce yana roƙon su wataƙila da za su taimaka a ɗan mai da shi ya yanka wancan kek. Alabashi daga bisani kuma a dawo kowace ce ma a yi wacce.
Abokanai na ne suka zo taya ni murna na haɗa fati, shine aka je. Wallahi ni da yallaɓai in ban da sigari ma ni ba abin da nake sha. Kawai dai an tarkato mu duka an kamo mu. Ba a yanka kek ɗin ba ka shigo suka yi kame.
Yanzu ina kek ɗin yake?
Yana can cikin club ɗin. To yanzu dai ni ina nan, kek yana can, taya za a yanka shi? Sai dai in mayar da ni za ku yi sai in yanka shi in dawo nan. Zan so hakan.
Daga bisani hukumar ta kuma tabbatar da kama wasu matasa su uku, Ali Sale ɗan shekaru 25 da kuma Abba Sale ɗan shekaru 33, sai kuma Harira Idris 'yar shekaru 50 a duniya, dukkaninsu mazauna babban layin Farawa da ke nan Kano. Hukumar dai ta bayyana cewa ta kama waɗannan mutum uku ne da laifin sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, har ma dai da wasu muggan makamai tamkar waɗanda za su tafi yaƙi, wanda suka haɗar da tabar wiwi da kuma irin ɗan abin zuƙan nan da matasa kan yi madiri da shi suna raba hanya. Wanda kuma hukumar ta bakin jami'inta da ke hulɗa da jama'a a nan Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatari, ya bayyana cewa wannan nasara ta samu ne sakamakon yadda mutane ke ba su haɗin kai da kuma bayyana musu duk wani al'amari da suka ga faruwarsa ko motsin fara faruwarsa, musamman ma dai da ya shafi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sai dai a irin hakan ne ma dai har wa yau irin wannan salo na kunnen kashi da matasan ke yi na tafiya gaba gadi. A nan ma dai shi ma wani matashin ne ya tsinci talatarsa a Laraba a wata babbar kotu a nan Kano, bayan da ya tsallaka har cambar alkali ya kuma yi sama da wata waya sanda hankali ya karkata cikin kotun mai shari'a Maryam Sabo gami da yin sama da wayar. Matashin dai da ake zargi asirinsa ya toni ne sanda yake ƙoƙarin tserewa da wayar da ya tarar tana caji a cikin ofishin alkali, bai kuma tsallaka ya ɗauko wayar. Sai dai Abdullahi ɗan mutan Kwana Jaba ya bayyana cewa bibiyar shari'ar wani ɗan uwansa ya zo buƙatar saka caji kuma ta zo, amma kash wajen saka caji ya ga wannan waya ransa kuma ya biya da ita, nan take ya yi gub da ita.
Dan uwanmu ne aka ce yana high court, muka riga muka zo. To da na riga na zo, zan riga zan sa caji, in riga waya ta ga caza ta da sai na ga waya available, sai na riga na ɗauke ta.
To baka san nan kotu ba ne?
Na sani.
Tuni dai daga bisani wannan matashi jami'an tsaron cikin kotun suka yi awon gaba da shi domin dai yi masa ladabi. Wanda da fatan dai matasa za a dinga kai zuciya nesa gudun fadawa da na sanin da akan ce ƙeya ce a baya ake barota. Yayin da nan kuma mazauna unguwar Tal'udu ne a nan Kano suka roƙi mai girma gwamnan Kano da cewa akwai dai buƙatar a sake waiwaye su, domin kuwa salon nan da aka zo da shi na fara rushe musu gidaje da sunan ci gaba da aikin hanya ana neman fa a yi tufka baya tana warwarewa. Suka ce ainihin abin dai ya faru ne sakamakon yadda suka ce diyar gidajensu da aka fara bayarwa abin fa ko kaɗan bai haɗu ba, domin kuwa abin da aka fara basu ko hayar shekara guda ma fa ba zai ishe su ba, ballantana ai maganan neman wani gidan daban. Don haka ne ma suka ce ya bai girma gwamna sun san ka akwai sauraron na ƙasa a taimaki rayuwarsu. Kamar da yadda wakiliyarmu Aisha Mustapha Shehu ta rawaito mana.
A lokacin da al'ummar unguwar Tal'udu Sani Mainagge ke kokawa kan yadda gwamnati ke ba su diyyar gidajensu da gadar da ake yi ta unguwar Tal'udu ta taɓa wasu daga cikin gidajen, inda suka ce da farko taswirar gadar da aka nuna musu ba za ta taɓa ɗaya daga cikin gidajensu ba.
Farkon tasawira ba inda gidajen mutane suka shiga. Duk a nan kowa ya shaida, duk mai gida nan ya shaida. Tun farko da aka fara mu muka ba da haɗin kai a zo a yi. Saboda haka maganar mu ta farko, in gwamnati za ta ji maganar koken masu wannan kukan, to a koma kan wancan tsohuwar tasawira a rabu da gidajen mutane. Dalili, kowa ya gamsar da kansa, da masana da waɗanda ba masana ba. Waccan gada da aka yi ta wannan ta nan unguwar, babu wani dalili za ta shigo hannun ta wuce nan. Me za a yi? Fureya ta biyu, in gwamnati still ta ki sauraron mu, a koma kan wancan tafarki. Mun yadda tilas aka yi mana. A dawo a yi wa mutane adalci a wajen biyan diya.
Hakan ya sanya shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Abubakar Ma'azu Mojo, zuwa don ganewa idonsa abin da ke faruwa tare da tabbatar da cewa an yi wa mutanen adalci.
Na gaya musu cewa mu zo mu zauna da su da community a
Shugaban ƙaramar hukumar ya ƙara da cewa gwamnati a shirye take don ganin an yi wa al'umma adalci.
To wannan kenan. Yanzu kuwa bari mu je ga wakilin mu Shehu Usman Salihu ɗauke da rahoton sa na sakonnin da masu sauraro kuke aiko mana a dangane da rahotannin da kuke saurare.
To za mu faro sakonnin ne daga can jihar Taraba a garin Jalingo, inda Kairullah Amatullah ta bibiyi shirin ƙwarya kira a shafinmu na YouTube kuma take cewa Salam Premier Radio Station, ina tare da ku. Ina muku fatan alkhairi, ina jin daɗin wannan shiri na ƙwarya kira sosai. Cikin saƙonni 44 da suka bibiyi shafinmu na YouTube. To sai shafin Facebook da ɗaruruwan mutane suka bibiya, inda Ibrahim PK sai ke cewa asalin fatan alkhairi, muna tare da kai Abubakar Haruna Galadanci a cikin shirin ƙwaryar ƙira. Sai Anas Yusuf Danziyal da ya aiko da saƙon fatan alkhairi, ya ce yana jin daɗin wannan shiri. Abdulmumin Kurkujawa ya ce Premier Radio tamu muna mata fatan alkhairi, musamman wannan shiri na ƙwaryar ƙira. To sai sakonnin fatan alkhairi da Abubakar Umar Musa da Abdullahi Abdullah, Khalifa Ahmad da Jamilu Sidi.
Sai Abubakar Ahmad Sale Macika da Ma'aruf Mai Mai Zawa Ciki. To akwai saƙon Alhassan Abubakar Ikra da Anura Abubakar Doka da dukkaninsu suka tura da saƙon fatan alkhairi, suka ce shirin ƙwarya ƙira na matuƙar ƙayatar da su.
To madalla. Nan gaba kaɗan muna tafa da rahoton Hajiya Shamsiya uwar daba da yanzu haka dai take hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano tare da basawanta su huɗu, matashiyar da ke amfani da babur ɗin adaidaita sahu wajen hilatar 'yan uwanta mata, a wasu lokutan ma har da maza, da kuma yi awon gaba da wayoyinsu har da kuɗi. Shekara guda kenan ana kullum kuciya da ita. Da amma dai mai sauraro ka san da yake an ce komai faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Hajiya Shamsiya dai a halin yanzu ta samu wajen zama a shalkwatar 'yan sanda da ke Bompai.
Budurwar nan ta je gidana ta ce za ta sai jog, bayan nan sai ta ɗauke min wayata ta fita da ita. Da na kira ta buƙaci in ba da 100,000 za ta ban waya. Bayan na tura 100,000 suka ja ni har Rijiyar Zaki, ƙarshe ba waya ba kuɗi. Sai na ji labari an kama ta. Cikin ikon Allah da na zo na ga ita ce.
Wata mata kenan ke bayyana yadda Shamsiya da tawagarta suka hilace ta gami da sace mata wayar hannunta a wani salo da ta ce tamkar walƙiya, amma da yake Allah maji roƙon bawa ta duƙufa da addu'a sai gashi dai a yau an shelanta cafke Shamsiya har ma dai da sauran abokan tagwaitakar laifin nata. Ciki kuwa har da direban a daidaita sahun da yake ɗaukar ta unguwa-unguwa a nan Kano. Wakiliyarmu Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin. Shamsiya Adamu 'yar shekaru 19 a duniya, wanda yanzu haka dai ke hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Shamsiya dai ita ce oga kwata-kwata, yayin da Idris Yusuf ɗan shekaru 23, wanda kuma shine direban a daidaita sahun nata, shine ke taimaka mata wajen wannan aika-aika. Alasan Ɗahiru ɗan shekaru 24 a duniya, shi ma dai shine ƙwararre a cikin waccan ƙungiya ta ita Shamsiya, wanda kuma shi ƙwarewarsa ita ce wajen ɓatar da dukkanin kayayyakin da sun sato shi kuma ya je ya ɓad da su. Abdulmajid Haruna kuwa ɗan shekaru 27 a duniya shine ya ƙware matuƙa wajen sayan kayayyakin da idan sun sato suke kai masa, kamar da yadda rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ke cewa. Yayin da shi kuwa Salim Awwalu ɗan shekaru 21 a duniya ƙwararre ne wajen kwashe dukkanin kuɗaɗe a asusun banki na waɗanda suka sace wayoyin da zarar wayoyinsu sun je hannunsu.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa a yanzu haka ta tarwatsa wata ƙungiyar barayi da mata ke jagoranta, tare kuma da cafke wasu mutane biyar da ake zargi. Jagorar tafiyar wannan ƙungiya, Shamsiya Adamu, mai shekaru 19 da ke zaune a unguwar Brigade, karamar hukumar Nasarawa. An da ya kama ta ne a ranar 21 ga watan Disamba na shekarar 2024 da ta gabata, biyo bayan samun wasu rahotannin sirri ga rundunar 'yan sandan ta jihar Kano kan satar wasu wayoyi a unguwa uku. Baya ga Shamsiya Adamu da ke hannun 'yan sanda, kazalika su ma abokanan tagwaitakar ta huɗu sun shiga hannu, waɗanda suka haɗar da Idris Yusuf mai shekaru 23 da ya kasance matukin baburin da ke taimaka musu wajen aikata laifukan, sai Alasan Dahiru mai shekaru 24 da ake zargin ya kware wajen ɗibar kayan satar ga ita Shamsiya, da kuma na ukun su Abdulmajid Haruna mai shekaru 27 wanda ake zarginsa da siyan kayan da aka yo ganimar su, ciki kuwa har da wasu wayoyi huɗu, sai Salim Awwal mai shekaru 21 da ake zarginsa wajen kwarewa da yin sama da faɗi da kuɗaɗen mutane da ke asusu, kamar da yadda mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da hakan.
To ni abin tun muna ɗaya, biyu, uku, huɗu har an kai tara, abu ma ba daɗi. Ina ga gaskiya daga wurin masu ƙorafin nan da sun isa haka. Yanzu na shiga mitar da sabon da an zo an cika ofis, ga mutane nan gaba ɗaya, mata da magidanta, falon ofis ma duka an cika. To a taƙaice dai za mu yi a taƙaice, ina ga daga wannan ba sai mun ƙara jin murya kowa ba, wannan mu takaita saboda sun yawa. Dan a yau ɗin nan banda wa'anda suka cika ofis, mutane sama da 20 sun kira, su ma suna ƙorafi akan Shamsiya.
Daga cikin waɗannan matasa da ake zargi da aikata laifukan damfarar, su ma sun mana nasu jawabin kamar haka.
Shamsiya ce take kawo min wayoyi daga gida, tana cewa tana zuwa gidaje gidaje tana ɗauko wayoyi, take ɗauko wayoyi take kawo. Gaskiya ni haɗuwa ta da ita gaba ɗaya ba mu fi wata 2 da ita ba.
To kai wani alaƙa ne haɗa ka da ita?
Ni a Rimin Kebe ne muka haɗu da ita. Da muka haɗu da ita lokacin na nuna ina son ta, muka fara soyayya. To kuma da na ga tana kula kulan maza, gaskiya wayoyin ne da ta kawo min ba su fi guda 10 ba. Siyarwa nake yi. Kuɗin ni in ta kawo min za ta zan siyar mata, sai na je na siyar tukunna ma nake zuwa na bata kuɗin, ɗau riba ta in bata nata. Gaskiya a riba a kowace waya in ta kawo min ina samun 5,000, 7,000, 8,000.
Tun dai a shekarar 2024, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta samu rahotanni da dama daga mazauna jihar nan kan wata shahararriyar budurwa da take satar wayoyi a gidajen mata, tare kuma da damfararsu ta hanyar kafar sadarwa ta intanet. Rahotannin sun nuna cewa wadda ake zargin tana amfani ne da wani matashi da ya kasance dan wasa ne na motsa jiki da kuma wani da ke mata aiki a yanar gizo da yake taimaka mata wajen gudanar da ayyukanta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ce ya kafa wata tawagar sa kai ta musamman don binciko inda waɗannan 'yan ƙungiya suke, wanda ya zuwa yanzu dai an gano wasu wayoyin hannu guda shida, kuma ana ci gaba da ƙoƙarin ƙwato wasu wayoyin da aka sace. Masu ƙorafe-ƙorafen 30 da suka haɗar da mata 29 da namiji ɗaya sun shigar da ƙararsu ne kan Shamsiya Adamu, wacce ta amsa laifin nata na satar wayoyin hannu a wasu lokuta mabambanta tun a shekarar 2024, kamar dai yadda wasu daga cikinsu suka shaida mana.
Kyale shi yana.
Shamsiya ta zo gidana ta ce min makociya ta ce suka tare watan ta ɗaya. Amarya ce. Na karrama ta, na kawo mata Fanta da biskit. To ni abin da ya ban haushi karrama tan da nai, kuma ina cikin yi mata wainan fulawa. Har ta ce min ita ciki ne da ta ba sai an sa kwai ba. Ina yi mata falle na ɗaya na biyu kawai sai na ji ta buga gidan ta fice. Ta gudan min da waya, eh waya da ni ban san ta ba, cewa ta tarewa suka yi a layin.
To dama kin san ta ne da kika?
Budurwar nan ta je gidana ta ce za ta sai jog, bayan nan sai ta ɗauke min wayata ta fita da ita. Da na kira ta buƙaci in ba da 100,000 za ta ban waya. Bayan na tura 100,000 suka ja ni har Rijiyar Zaki, ƙarshe ba waya ba kuɗi, sai na ji labari an kama ta. Cikin ikon Allah da na zo na ga ita ce.
Babban fatan da ya har kullum Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu, kuma da fatan dai matasa za a dinga kai zuciya nesa. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa da ta taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.